Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake baku labarin. Kai tsaye ba tare da na yi wata wata ba na ce mata 350. Shiru ta yi tana nazarin kuɗin da na gaya mata, daga bisani ta girgiza kai tare da faɗin bari dai na yi sallah ma yi maganar. Haba jama'a, yanda rayuwar nan ta yi tsada ki ce kwai 5, ina laifin 2 ko 3. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Binta ne da kallo ina ci gaba da ƙunshe dariyata, gwaggo kenan mai kwaɗayin tsiya. Hayaniyarsu na jiyo daga waje tun kafin na yi wata wata na yunƙura har sun shigo ya zuwa cikin gidan. Su uku suka shigo cikin gidan, dukkaninsu babu wani mai walwala a kan fuskarsa. Na ɗaga ido na dube su, su biyu suna sanye da kayan ƙwallo. Na mayar da kaina ƙasa na ci gaba da yin abin da nake yi. Na ji ya ce, Salim ku jira ni na sa kayana na fito. Ok, ka yi sauri don Allah, suka amsa masa. Cikin zuciyata na ce aikin kenan. Anti Sa'ida barka da yamma. A natse na amsa masa, barka da yamma Salim, ya kuke? Ya ɗan sosa kansa tare da yin murmushi. Lafiya ƙalau muke, da fatan ke ma kina nan lafiya. Lafiya lau nake Salim. Shiru gurin yayi na kimanin minti 2. Kwatsam na ɗago idanuna sai na ga sun zura min ido. Cikin ɓacin rai da damuwa na ce, Salim, kai ma ka fara zama marar kunya ko? Da sauri Salim ya ce, Anti me faru? Girgiza kaina kawai na yi, tare da nuna musu hanyar waje. Maza, ku fita waje, gashi nan zuwa. Daga yau kada ku sake shigowa cikin gidan nan, tunda duk kun zama balagaggu. Wannan magana da ta faɗa a kan kunnensa, ya ƙaraso gurin yana yi mata kallon da ya saba. A kan me za ki hana su shigowa gida? Abokaina ne tun na ƙuruciya, kuma duk kin san su, kin san iyayensu. Ko da sun shigo gidan nan iyakacinsu bakin ƙofa, ko wani iyaye miki abin da bai dace ba ne. Duban inda yake na yi na gaya masa, Khalid, na hana su shigowa daga yau, su tsaya a waje, saboda bai kamata ba. In ya so idan ka shigo ka gama abin da kake ka fita waje sai ka same su. Girgiza kai yayi yana magana. Ke da gogo babu nauyin auren kowa a kanku, to kuma menene idan sun shigo? Kike fita kina yawo akan titi gardawa na kallon ki a ofis ɗinku na malamai? Ni na tabbata a ofis ɗinku na malaman makaranta akwai baligan da suka ci uwar abokaina akuyanci kuma kike mu'amala da su. Baki damu ba sai dan kawai abokaina sun shigo ki ce su daina shigowa, ba zai yiwu ba. Khalid ne kake yi wa rashin kunya? Ba tare da ya duba ni ba ce, Salim mu je don Allah. Girgiza kai ne na ce ai kuwa zan sami Baba Iro da maganar. Dole ne in yi mai magana ya tsawatar musu su daina shigo wa mutane gida kai tsaye. Motsin fitowarta daga banɗaki ya sa na yi saurin kallon gurin. Asuwakinta da ke kan windo ta ɗauka tana gyarawa. Ta ce da ni, surutun me nake ji ne ina banɗaki? Na ji kamar muryar Khalil kuna sa'insa. Shiru kawai na mata saboda koda na gaya mata dalili bai zama dole ta bani gaskiya ba. Zama ta yi kan kujera 'yar tsugunno tana ƙoƙarin sa asuwaki a bakinta. Ta ce, Sa'ida, in dai aka ce wannan namiji ne, komin ƙanƙantarsa to jagora ne. Wani lokacin haushi kike bani idan kina hantarar Khalil. Domin duk ƙanƙantar tasa da kike rainawa wata rana shine zai jagorance ki. Kallanta na yi ina mamakin maganarta. A ina Khalil ɗin zai jagorance ni? Gogo, don Allah ki riƙa tunani wani lokacin kafin ki faɗi magana. Yaro ƙanƙani kina maganar wai zai jagorance ni. To Allah na tuba, kamar Khalil me ya sani a rayuwa? Tana goge bakinta ta ce, oho, ni dai na gaya miki gaskiya. Ki daina raina Khalil, komin ƙanƙantarsa da ƙanƙantar shekarunsa da kike gani, ba gagararsa za ki yi ba. Cike da ɓacin rai nake kallonta, ta ɗauraye asuwakinta a natse ta ajiye shi sannan ta fara ɗaura alwala.
Kaina na girgiza kawai, ji nake zuciyata kamar ta tsage saboda tsabar abin baƙin cikin da Gwaggo ta min. Gwaggo ta iya kuntuka wa mutum abin ɓacin rai. Wannan tsohuwar za ta kuntuka maka abin haushi kuma ta yi kamar ba ta yi ba. Tabbas da wani ko wata ce ya min wannan maganar, to da sai na yi masa rashin mutunci. Amma da yake ita ce babu yadda na iya da ita, dole na yi haƙuri. Ba don komai ba sai don idan har na ci gaba da magana, to Gwaggo na iya yanko wata maganar da za ta tarwatsa min zuciya. In ban da abin Gwaggo, me zan yi da yaro ƙarami kamar Khalil? Baya ga manyan mazan da ke so na a waje, sai da na daidaici ta idar da sallah sannan na shiga ɗakin. Zaune na iske ta a kan darduma cikin hijab da carbi a hannunta tana ja. Ƙa'ida ne dama idan Gwaggo ta idar da sallar la'asar sai ta zauna ta yi wannan lazumin. Na shiga na tarar da ita tana yin lazumi, na ce mata, zan ɗauki kuɗin ƙwai a pos ɗinki. Kai kawai ta ɗaga min. Na raɓa na wuce na buɗe siɗita, na ɗauko fos ɗin tata na zazzage, gudar 500 na ɗauka a cikin kuɗin nata, na mayar da pos ɗin cikin sif ɗina na ajiye mata. Fita na yi waje da niyyar na sami yaro ko almajiri na bashi kuɗin ya siyo min ƙwan. Cikin ikon Allah na hangi almajirin gidan Alhaji Nura, niki-niki da kayan miya a hannunsa. Da sauri na ce, Sule, don Allah karɓo min ƙwai a kantin Dauda. Ya ce min to Anti Sa'ida. Kuɗin ya amsa ya juya ya tafi, ni kuma ana dawo cikin gida da sauri. Ummatu na iske ta fito daga ɓangarenta tana ɗauraye kwanuka. Sannu na yi mata ta amsa min ciki-ciki na wuce abuna. Girgiza kai kawai na yi. Na rasa abin da na tarewa matar a cikin gidan nan. Duk abin da za ta yi min a cikin gidan na ganin ido ne kawai. Har yanzu lazumi take, sai kawai na shiga kwashe kayan wanke-wanken da ke ɗakin na kai su bakin rijiya na aje. Wani irin kallo na ga tana bi na da shi kafin ta shiga bin kayan wanke-wanken da irin wannan kallo. Bayan ta gama bin kayan wanke-wanken da wani irin kallo, ta ɗago kai ta dube ni ta ce min, Sa'ida, wulaƙanta abinci? Shi ne za ki fito da shi ki zuba masa ruwa? Ai in ba za ku ci ba sai ku baiwa almajirai. Shi ma fa wanda yake nema yana shan wahala kafin ya kawo, amma na lura daga ke har Gwaggo ba kwa tausaya masa. Jikina a sanyaye na ce mata, wallahi ban lura ba ne shi yasa na zuba ruwa a kai, amma ni kin san ba na cin ɗan wake. Ban san abin da ya hana Gwaggo cin nata ba. Da sauri ta ce, to yaya kuwa za a yi ta ci bayan ta ga kina fere doya? Ni ban taɓa ganin kwaɗayiyyar mace irin wannan matar ba. Kallonta na yi ina mamakin maganar da ta faɗa a kan Gwaggon. Tsaki ta ja ta ci gaba da aikinta kawai. Gwaggon ta bankaɗa labulen ɗakinta da sauri ta fito tana faɗin, lafiya nake jin hayaniya, surutun me nake ji? Ni fa bana son husuma a cikin gida. Ummatu aikinta kawai ta ci gaba da yi ba tare da ta ɗaga kai ta dubi Gwaggon ba. Bata ce komai ba, ba tare da ta tanka mata ba. Na dubi Gwaggo tare da faɗin, Gwaggo, babu wata husuma da za ta faru, ki koma ɗakin ki kawai. Gwaggo ta ce, Ummatu, na ji kamar kina maganar ɗan wake ko? Ummatu ta ce, eh haka ne Gwaggo, Sa'ida ta fito da shi na ga ko ƙwaya ɗaya ba ku ci ba, shi ne nake mamakin hakan. Da kun san ba za ku ci ba ai sai ku yi min magana na rage garin. Ta ce mata, a sai na faɗa miki Rabi, ni fa tuntuni kin san ɗan wake ba damuna yi ba, me zai sa ki ɗimauci yi mana shi a gida kullum? Da sauri ta ce mata, to Gwaggo, shi aka bani shi aka ce na sarrafa. Mai gidan da ya kawo shi za ki yi wa wannan maganar. Baki Gwaggo ta riƙe tana jijjiga kanta ganin irin yadda Ummatu take maganar. Ganin yadda al'amarin ke neman ya ɓaci ne na shiga ba su haƙuri. Kwanukan Rabi ta tattare ta shiga sashinta. Zungura mata baki Gwaggo ta yi tana yi mata yanyan da hannu. Hakan ne ya sanya dariya ta kusa kuɓuce mini. Riƙe hannuna Gwaggo ta yi tana magana ƙasa-ƙasa tare da faɗin, rabu da ita Sa'ida. Ganin kin yanka doya ne ya sanya ta fito da hasadarta a fili. Tunda kuwa ta nuna ƙyashinta a fili, ko ƙwaya ɗaya kar ki bata, mu cinye abinmu. Na dai gaya miki wannan, ko ɗanɗane kar ki bata. Tsabar dariya da ke ci na ta hana ni mata magana, da sauri na tsuguna domin wanke kwanukan.
Ina cikin wanke kwanukan Goggo tana magana ƙasa-ƙasa, na ce mata, don girman Allah Goggo ki haƙuri da maganar nan, ki koma ɗakin ki ki zauna. Kada ta ji wata magana ran ta ɓaci, iya ƙoƙari matar nan tana yi miki. Duk wata rashin kunya da take miki, ke ce kike janyo wa kanki. Da sauri Goggo ta ce kin ga na bar maganar, yanzu ina canji na na ƙwai, ina lazimi na ga kin ɗauki ₦500. Ina ƙoƙarin bata amsa kenan sai Sule ya shigo. Ta hawa shi baki tana kallon ledojin da suke hannunsa. Ta ɗauka Alhaji Nura ne ya yi aiken da ya saba. Yana ƙarasowa gurin ya ce Anti Sa'ida gashi, na karɓa tare da faɗin nagode. Ya juya ya fita abinsa daga gidan bayan ya gaishe ta. Gwaggo ta kalle ni tare da faɗin wallahi ganin ledoji a hannunsa na ɗauka aike ne Alhaji ya yo mana. Shiru kawai na yi mata na ci gaba da wanke-wanke na sai ta bar gurin tana surutu irin wanda ta saba. Ina dab da kammala soya doyar ya shigo gidan jikinsa buɗu-buɗu. Ɗauke kaina na yi tare da amsa sallamar da ya yi ciki-ciki. Bai ce min komai ba ya nufi bakin rijiya ya cika bokiti da ruwa yana wanke jikinsa kamar wadda aka ce min ɗago kai ki kalle shi. Ai kuwa na ga jikinsa ya jiƙe jagab. Da sauri na kauda kaina ganin yadda yake ƙoƙarin cire rigar jesi ɗin da take jikinsa. Gabana ya riƙa faɗuwa ganin yadda gajeren wandon da ke jikinsa ya jiƙe ya manne da jikinsa. Girmansa ya fito sosai. Zama ya yi bakin rijiyar ya ci gaba da wanke jikinsa babu wata damuwa a tattare da shi. Har ya gama abin da yake ban sake duban inda yake ba, ta gefen idona na ga tashinsa daga wurin. Ajiyar zuciya na sauke mai nauyi cikin zuciyata na ci gaba da addu'a tare da faɗin Khalid Allah ya shirya da kai hanya madaidaiciya. Bayan na gama sai na ɗora ruwan wanka na ɗauki filas ɗin doyar na nufi ɗaki da shi. Dab da zan shiga ɗaki karo muka buga da ita ta ce da ni yauwa gwara da kika yi kika gama magariba ta kusa ni ma yanzu alwala zan ɗaura. A jera zuciya kawai na buga na bata hanya ta wuce na shiga ɗakin domin ajiye filas ɗin da ke hannuna sannan ni ma na fito domin ɗaura alwalar. Sai da na yi wanka sannan na sami sukunin zama na ci doyar. A lokacin ita Goggo har ta ci ta ƙoshi ta kishingiɗa tana sauraron rediyo. Zaune ta miƙe tana gyara ɗaurin ɗankwali tare da faɗin Sa'ida ba don halin Rabi ba ki san mata ko ƙwaya biyu ce a faranti a miƙa mata don ta mayar da yawu. Na ce mata ai dama ko da baki faɗa ba sai an bata haƙinta. Komawa ta yi ta kwanta tana gyara madaidaicin filas ɗin da ke gabanta. Kallanta na yi na ce mata wannan filas ɗin na gabanki kuma fa menene a ciki? Ta ce da ni doya ce na ajiyewa Khalid domin na san yana son doyar. Ƙaramin tsaki na ja tare da faɗin maimakon ki ajiyewa kawu sai ki ajiyewa wani Khalid. Baba Iro shi ya fi dacewa da ki ajiye masa doya ba wannan yaron ba. Tana gyara radiyon da ke gabanta ta ce da ni Khalid na niyyar ajiyewa sai ki shafa min lafiya. A natse na soma cin doyar da take gurina ina yi ina haɗawa da lemon. Labulan ɗakin ya ɗaga yana magana ta saurin miƙewa zaune tare da faɗin yauwa yaron arziki shigo ga doya ka ci da zafinta. Bai yi niyyar shiga ɗakin ba amma ganin mutuniyarsa sanye da ƙaramar shed irin ta shan iska. Ya sanya shi ƙarasowa ya zuwa cikin ɗakin inda ya zauna suna fuskantar juna. Filas ɗin doyar ta tura masa tare da faɗin ɗauki ka ci ga ta nan da zafinta ba a daɗe da gama soyawa ba. Girgiza kansa ya yi tare da faɗin bana buƙata. Na yi sauran kallonsa ina mamakin yadda ya ce baya da buƙatar doyar. Na san halinsa da matsanancin kwaɗayi. Dole zai yi sha'awar wannan doyar, amma lokaci ɗaya na ji ya ce baya da buƙata. Gwaggo jikinta ne ya sanyi ta ce masa saboda me za ka ce baka da buƙata? Ya ce mata Gwaggo daga ranar da na ci gaba da cin abincin Anti Sa'ida to za ta ci gaba da raina ni.